Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Za mu karanta hadisi na 43 da kuma hadisi na 44. Alhadisu Salisu wal Arba'un, hadisi na 43. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Man ata kahinan, duk wanda ya je wurin boka, fasaddaqahu bima yaqulu, kuma ya gasgata da abin da ya faɗa, faqad kafara, haƙiƙa ya kafirta, bima anzalallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ga abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sahihun, ingantacce ne. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud, Ahmad da Abu Dawud ne suka ruwaito shi. Alhadithu Rabi'u wal Arba'un, hadisi na 44. An Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma qala, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Man halafa bi ghairillahi, duk wanda ya rantse da wani Allah, faqad kafara, haƙiƙa ya kafirta, aw ashraka, ko yayi shirka. Sahihun, ingantacce ne. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya ruwaito shi. Insha Allahu za mu tsaya a nan, sai mun haɗu da ku haɗuwa na gaba inda za mu kawo muku hadisi na 45 da kuma hadisi na 46. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.